Al'ummarmu na Nijar, barkanmu da yau, barkanmu da wanga lokaci. Kamar yadda kun ka sani, 7 da wata na Fabrairu da muke ciki, ranar Laraba, muna cikin yawon sintiri, amma wani abu ya faru tsakaninmu inda muka kai da faɗa. Idan ba ku manta ba, kullum muna kira da babban murya, mu ba mu da matsala da sojojin ƙasar Nijar, kuma ba mu tashi tamaimai ba domin mu je mu kai musu hari. Muna cikin yawon sintiri ne muka yi a gamu. Muna ƙara kira da jaddadawa da sojoji su sani wannan milki da su Cani suke tahe na zalunci, na ƙarya, na yaudara da cin amana, sai abin da ya ci gaba shine suke na suna ta ƙarƙafawa cikin ƙasarmu ta Nijar. Saboda mun ga abubuwa da yawa, amma su sun faɗi akasin haka. Abin da ya faru tsakaninmu a ɓangaren sojoji, inda suka yi asarar mota 11, suka yi asarar kuma soja 27, inda soja tara suka jimu. Daga ciki akwai wani bature ɗan ƙasar Ukraine wanda yake tare da shi, wanda muke da fasfor ɗin shi da sauran shaidu nashi suna a hannunmu, shi ma yana cikin waɗanda suka jimu. A namu ɓangare mun rasa mutum biyar waɗanda suka rasu, mutum huɗu waɗanda suka ɓace ba mu gane su ba, mutum bakwai waɗanda suka jimu. Sannan akwai mota biyu na ɓangarenmu waɗanda suka toye. Muna son al'ummar Nijar ku sani, ba gurinmu ba ne mu je mu kashe wani. Gurinmu mu tsaida zaluncin da an ka kafa shekara da shekaru cikin ƙasarmu. Gurinmu mu ga an daidaita rayuwar ƴan Nijar, an tsaida mashara'anta cikin ƙasarmu ta Nijar, an daidaita adalci wanda za a ba kowane ɗan ƙasa haƙƙin shi. Gurinmu mu yi alfahari da ƙasarmu da arzikin ƙasarmu, ba mutane tsirarari ba su zo su ne ke unhwanin da arziki yau da gobe. Saboda haka akwai babban al'amari wanda su waɗanga sojoji sun ka ɓoye muku. Ta wannan hanya muke son mu jaddada muku, maƙaryata ne, mayaudara ne, kuma duk abin da kun ga suna yi, suna yi ne don kansu da kansu. Waɗanda faɗa ta shiga tsakaninmu daban da waɗanda suka sabka cikin gari suna yi muku ƙarya. Amma ba aikinmu ba ne don wani abu ya shiga tsakaninmu mu fito mu nuna ma duniya. Mu abin da muke buƙata, sojoji su tashi su kama muna mu kori wannan milki na zalunci da ƙarya da yaudara, mu zo mu shinkiɗa gwamnati ta gaskiya, wanda kuma in Allah ya raida za mu cimma wannan matsaya. Sanin kanku ne, kun ga irin abubuwa waɗanda a tare da mu, kun ga irin mutanen da a tare da mu. Mu dukan munan ƴan Nijar ne, kuma babu wanda babu a nan cikinmu. Muna ƙara kira da matasa su buɗe idanu, su farka, su tashi daga barci domin mu tsaida wannan abu. Kuma in Allah ya raida, wannan abin za ya kawo ƙarshe. Saboda ƴan Nijar mun tashi gaba ɗai in Allah ya raida, kuma muna fatan soja su ma su gane da abin da muke gayi domin su kama muna mu fidda ƙasarmu daga cikin wanga yanayi.